Da wani irin gudu Zainab ta isa gare ta tana jijjiga ta da hannu ɗaya. Ɗayan hannun kuma ta kasa sakin Aƙil da yake kallon mahaifiyarsa, jikinsa a matuƙar mace, don kuwa har lokacin lafiyar ba ta gama dawo masa ba. Zainab, ganin lamarin ya girmama ya sa ta tashi da gudu ta ɗauko ruwa a firij, ta dawo tana tsoro da shakkar zuba wa antin tata, amma kuma ba ta da zaɓi, saboda Maryamu ɗin kamar ba ma wani sauran rai a jikinta. Don haka jiki na rawa ta zuba mata ruwan. Wani tunani ne ya haska cikin kan Zainab, na cewa ko Umma ne aka bugo waya ta rasu. Mummunar faɗuwa ƙirjinta ya yi, take ta sake shiga firgicin da ya fi na farko, saboda idan Umma ta rasu ita shi kenan ba ta da wanda zai tsaya mata a rayuwa, ko da kuwa babu so babu kulawa kamar Umma. Ba shiri ta sake wa Maryam ragowar ruwan da ke hannunta, tana kallon ta hannuwanta na rawa. Ba ta ma san ta fara tambayar Maryamu ɗin waye ya rasu ba. Babbar masifar da ta sake rikita Zainab shi ne rashin farfaɗowar Maryama, don haka suka kwashe ta hankali tashe sai asibiti. A asibitin ma sai da suka ɗauki lokaci kafin ta farfaɗo, cikin tsananin kuka da tashin hankali mai ban tausayi. Zainab sai a lokacin ta san waye ya rasu. Take ita ma jikinta ya sake ɗaukar rawa da firgici, saboda bata kawo mutuwar a kansa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da ta hau maimaitawa. Tana jin tashin hankalinta na ƙaruwa, da tausayin Aƙil da ya zama maraya kamar ita, duk da shi yana da sauran gatansa sosai. Washegari har aka gama haɗa gawar Muhammad Asadullahi bisa jagorancin 'yan uwansa da suka samu isowa, tare da abokan arzikinsa. Maryama na can gadon asibiti ita da Umma da ta taso tun jiya, ta iso gabanin asubar yau. Zainab kuma dole ta koma gida saboda gidan a hannunta yake, matuƙar masu gidan ba sa nan. Ga kuma Aƙil da zazzaɓinsa ya dawo, wanda kowa ya tabbatar da na rashin mahaifinsa ne da ya yi. An gama komai Maryama da ake jira suka dawo daga asibiti, ko tafiya da kanta ba ta iya yi, riƙe ake da ita saboda mummunan jirin da ke ɗibar ta. Ga wata irin firgicewa da ta yi a kwana ɗayan, don kuwa bakinta kansa ya bushe, ko yawu da ƙyar take iya nemowa a bakinta ta haɗiye. Dawowarta kuka ya dawo sabo a cikin gidan da ke cike sosai da mutane. 'Yan uwan Asadullahi ɗin na nesa da na kusa duk sun halarto, cikin baƙin ciki da alhinin wannan mummunan rashin da ya same su. An yi masa sallah an kuma kai sa gidansa na gaskiya. Ya samu ɗimbin mutane da kyakkyawar shaida daga gurin mutane, musamman malaman addini suna ta yabonsa, saboda mutum ne mai tsananin son addininsa. Maryama kuwa dai tana cikin matsanancin hali na ɗimuwa da firgicin babban rashin nagartaccen miji, kuma uban ɗanta ƙwaya ɗaya jal. Addu'a kawai ake mata tana sha ana tofa mata, saboda lamarin ya taɓa ta sosai, don kuwa daga baya har asibiti ake tunanin fara kai ta, idan ba har da kanta rasuwar ta taɓa ba. Zainab kuwa wani babban al'amari ne ya riske ta na zaman karɓar gaisuwa, don kuwa kusan a tsaitsaye ta gama figewa tas, ta koma kamar 'yar ƙaramar fatalwa, saboda wahala da nata tashin hankalin na rasuwar wanda shi ne take wa kallon gatanta a gaba. Amma shi ma ta rasa shi, don haka kukan ma kasawa ta yi, saboda nauyi da ɗacin da zuciyarta take dabaibaye da shi ko'ina. Abincin da take dafawa na zaman ya fi ƙarfin duk wani ƙoƙari da iya wahalarta, don kuwa duk masu taimakawa gurin aikin ba wani aikin arziki suke yi ba, kusan duk ita ce ƙarfin aikin. Ai kuwa take cikin kwanaki ƙalilan ta fice hayyacinta. Ga kula da Aƙil wanda shi ma jikin yake ji, kuma ya ƙi aminta da kowa ya kula da shi sai ita, don haka duk ta bi ta ƙarasa haukacewa gwanin tausayi. Haka aka gama kwanakin zaman karɓar gaisuwar, har rasuwar ta yi sati 5, kusan koyaushe ba sa rasa 'yan zuwa gaisuwar. Kwanakin da suka biyo bayan rasuwar Alhaji Asad sun kasance kwanaki mafiya ƙunci da soya zuciya a wajen Maryama da ma duk wani mai ƙaunarta, don ta yi kwanakin ne cikin tsananin ruɗani da ficewar hayyaci, sabida ba da wasa ba soyayyar mijinta ta gama rarake zuciyarta baki ɗaya. Ga shi Aƙil ɗanta da take kallon Asad a ciki sam ya kasa raɓarta ko kuma ƙaunarta, yanda yake ƙaunar wadda renonsa kawai take yi. Duk sai ta sake susucewa, ta koma kamar wata bebiya, ko yawan magana ba ta so.
Kullum shiru take ba ta son hayaniya. A hankali kwanaki suka yi ta shurawa suna ba da watanni. Cikin aminci da yardar Ubangiji Maryama ta gama takaba. A hankali aka fara tattara duk wasu ƙadarori da marigayin ya mallaka, kama daga kan kamfanoni da gidaje zuwa zunzurutun kuɗaɗe da ya tara, aka raba gadonsa, wanda kusan ɗansa Aƙil shi ne da mafi yawan gadonsa, sai mahaifiyar Alhaji Asad ɗin da matarsa Maryama. Sai ya kasance kusan komai na tarin dukiyarsa mai yawa a hannun Maryama yake, don kuwa ita ma sai da ta ji tsoron dukiyar da ɗan ya gada, har ma da nata kason. Hakan ya sanya wasu daga cikin 'yan uwansa suka fara jin haushin Maryama ɗin, musamman da suka nuna za su karɓi Aƙil ɗin su riƙe sa, tunda ita Kyamarin za ta koma wurin mahaifiyarta. Babban rikici ta yi da 'yan uwan nasu a kan ɗanta Aƙil, wanda ƙarshe ta yanke shawarar babu inda za ta tafi, za ta zauna ta tarbiyyantar da ɗan ta kuma kula da dukiyarsa. Da wannan aka kashe zancen, wanda kusan har kotu ake, don kawai suna son karɓe yaron. Sun saka mata ido sosai tare da sharaɗin idan ta almubazzarantar da dukiyarsa da tarbiyyarsa, za su karɓe sa har abada ba za su ba ta shi ba. Wannan rigimar ita ce babban ƙalubalen da ya fara samun rayuwar Maryama, wanda kusan tashin hankalinta sabo ya dawo. Don kuwa ta san ba don Allah suke son karɓar Aƙil ɗin ba su raba ta da shi, sai don kawai su cinye dukiyar da mijinta ya yi wahalar tara wa iyalinsa, ƙarshe ɗanta ya yi wulaƙantacciyar rayuwa. Wannan ƙalubalen shi ne ya fara juya rayuwar Maryama, da ta yi alƙawari tare da sadaukar da kanta gurin tsare haƙƙinta da na ɗanta, don kuwa ba za ta bari ɗanta ya yi wulaƙantacciyar rayuwa ba, in dai har Allah ya bar ta da ranta da lafiyarta da ikonsa, insha Allah za ta yi yaƙi ta kare haƙƙinsu. A hankali Maryama ta fara yawon duk garuruwa da inda dukiyarsu take, tana duddubawa da kanta, sai personal assistant ɗinta da aka kawo mata, don kuwa dukiya ake magana a manyan gurare. Tun lamarin na zuwar mata da sauƙi har kanta ya fara neman bugawa, saboda ta koma ko sati 4 ba ta iya yi a gidanta, kullum tana hanya a mota ko a jirgi, musamman Lagos, wanda kusan can cibiyar kasuwancin Alhaji Asad ɗin yake, saboda a can ya yi karatu kuma ya yi rayuwa. Duk yadda take tsananin so da ƙaunar ɗanta Aƙil haka tana ji tana gani, ta haƙura ta bar wa Zainab shi, don kuwa shi kansa ba ta ganin ƙaunarta a idonsa, irin yadda yake yi wa Zainab. Zainab ita ce ta san ciwonsa, ita ce ta san lafiyarsa, ita ce ta san damuwa da ƙuncinsa, ita ce ta san wankansa da kashinsa da fitsari, tun yana jaririnsa har zuwa lokacin. Dararraku marasa adadi Zainab ce take kwana zaune tana fama da kukansa da ciwonsa tun da aka haife sa. Zainab ta rasa barcinta na dare da lokacinta sai nasa. Ba ta yi aure ba bare ta san yaya ɗaukar cikin yake, amma ta kai stage ɗin da za ta daki ƙirji ta sanar cewa ɗaukar cikin da haihuwa ne kawai ba ta yi ba, amma babu abin da kowace uwa za ta nuna mata a kan rainon ɗa, tun yana zaninsa har girmansa. Ta yi bautar mahaifiyar Maryama, ta yi ta Maryama da mijinta, yanzu ma ga shi tana yin ta ɗanta, wanda shi tasa bautar ta yarda ta sadaukar da rayuwarta a gurin wahalta masa har tsufanta, saboda tsananin son da take yi wa Aƙil ɗin, jinsa take yi tamkar ɗan da ta haifa jininta. Ba Aƙil kawai Maryama ta bar wa Zainab ba, hatta gidanta, don kuwa kusan komai a hannun Zainab yake na kula da komai, amma a fannin wahala saboda kusan wani nauyi ne da ya fi ƙarfinta aka ɗora mata. Ba ta taɓa saurayi ko wani wanda zai ganta ya yi sha'awar aurenta ko soyayya da ita ba, saboda ba ta wani fita, tamkar a prison take. Idan ta fita ko dai wani aikin wahala aka aike ta ta je ta yi. Aƙil karatunsa ya fara nisa, don kuwa ya gama firamare, JS zai shiga. Zainab kuwa tuni ta fara wuce tsarin 'yan mata budurwai, saboda shekarunta da suke gaba da baya, amma babu wani ci gaban da ya zo mata, ko da na barin bauta ne, sai ma abubuwan da ke sake caɓewa a rayuwarta, don yanzu Maryama sam ba ta zama, ta yi dedicating rayuwarta ita ma gurin aikinta, don kuwa yanzu ta zama babbar mace Hajiya Maryama Adam Asadullah. Aƙil bai taɓa jin ƙaunar mamin tasa Zainab ta ragu a ransa ba, duk girman da yake yi. Kullum shaƙuwa da ƙaunarta yake ƙarawa tare da ɗimbin tausayinta.
Tun bai yi girma ba, lokuta da dama idan ya ga yadda take figewa tana fita hayyacinta a gurin aikin wahalar gidan, kullum alƙawarinsa a kanta shi ne, "Mami, idan na girma na yi miki alƙawarin zan ɗauke ki daga nan na gina miki babban gida da mota, da komai ma da kike so." Murmushi kawai take yi mai ciwo a duk lokacin da ya faɗa mata hakan, saboda ba ta san me ƙaddararsu ta tanadar musu a gaba ba, amma za ta so hakan a ce Aƙil ɗinta ya girma suna tare, ta ga aurensa da 'ya'yansa, don ba lallai ita tana da nata rabon 'ya'yan ba, da za ta ga nasa auren da 'ya'yan. Hajiya Maryama ba ta taɓa zaunawa ta duba wautar da take yi wa kanta da rayuwarsu ita da ɗanta ba. Ta kasa zaunawa ta ja yaronta a jiki, ta ƙaunace sa, ta rungume sa ta yi fira da shi, ta ji yaya rayuwarsa take. Shin me ya sa ba shaƙuwa da ƙauna tsakaninsa da ita? Ta bar wa Zainab komai nasa, wanda hakan ya sa Zainab ta maye gurbin uwa a gare sa, ba tare da dukkaninsu sun ankara da hakan ba. Kwata-kwata hankalinta a kwance yake a kan ɗanta Aƙil ɗin, don zuwa yanzu ta gama yarda cewa duk duniya babu wanda zai iya so da ƙaunarsa da kulawa da shi sai Zainab, wanda su Zainab da ɗanta Aƙil ɗin har mantawa suke yi da bayan junansu suna da wasu 'yan uwan ko mahaifiyar. Tun Hajiya Maryama na tafiye-tafiyenta da ba sa wuce kwanaki zuwa satuttuka, yanzu wasu lokutan takan yi doguwar tafiya ƙasashe, wanda suna share wata ɗaya, biyu, uku har fiye ba su ganta ba. Ana cikin hakan wani aminin Alhaji Asad da yake babban Justice da ke Abuja ya fito neman aurenta. Da farko ba ta aminta ba, amma Ummanta da Hajiyarsu Alhaji Asad suka tilasta ta, tare da nasihu tukunna ta amince aka yi auren. Amma shi yana can Abuja da iyalinsa, ita ma ya ware mata nata gidan, amma ba ta wani zama, sai can-can idan ta je Abujar ta ɗan zauna ta yi kwana biyu, ko kuma idan shi ya zo mata. Haka dai aure yake kamar wacce aka yi wa dole a auren. Shi ma Justice Ayub Nasir ɗin bai wani damu ba, saboda sanin uzururrukanta da kuma dama shi ma ba ya wani son zama. Ita kuma Zainab hakan ya sa ta sake dagewa sosai gurin tarbiyyar da Aƙil, wanda yake ta ƙara girma, yana ci gaba da karatunsa, tunda ya zama dai ita ce tamkar uwa kuma ubansa. Aƙil kyakkyawan yaro mai natsuwa da rashin son shiga cikin mutane sosai, bare wasa cikin yara 'yan uwansa. Kasancewar yanayin yadda rayuwar tasa ta taso, ta sa yake shiru-shiru mara son hayaniya. Bai da mahaifin da zai tsaya masa ya zama jagoransa, wadda ita ce ta haife sa, sam ba ta da lokacinsa bare nuna masa ƙauna da shaƙuwa. Wadda yake wa kallon uwa kuma mahaifiya a gare sa, tana cikin wani irin ƙunci da rashin 'yancin kai da za su sake su yi rayuwarsu. Duk gata da daular da ake kashe wa gidan kamar ba a san zafin neman su ba, bai saka Aƙil ɗin ya taso cikin jin cewar ba maminsa ce mahaifiyarsa ba. Shi ya sa maimakon ya yi rayuwar jin daɗi sai ma yake rayuwar kaɗaici kamar maminsa. Suna rayuwarsu da jin ba sa buƙatar komai. Ita Zainab ba ta da wani buri ko kwaɗayi bare sha'awar wata rayuwar. Ko Aƙil ɗinta aka bar ta da shi ba a raba su ba, ba ta da doguwar damuwa. Dukkanin wahalar da ta sha tun yana ƙarami har kawo yanzu da ya fara zama babba, ba ta taɓa jin daidai da rana ɗaya ta gaza ko ta gaji da hidimarsa ba. Shi Aƙil yaro ne mai tsananin son a kula da shi tare da lallaɓa sa, hakan wata ɗabi'arsa ce da ta lura ta fahimta tun yana ƙanƙani, shi ya sa ta fi ba sa muhimmanci da kulawa fiye da komai a gidan. Duk masu aikin da ake kawowa gidan, ba sa wani zama, tafiyarsu suke yi, saboda daga su sai Zainab, aikin kawai ake yi babu mai neman shi. Duk da ba ta nan aikin babu wanda aka daina, sai ma ƙaruwa, don kuwa har kullum ba a daina karatu a gidan ba, sai ma ƙaruwa da jama'a suka yi. Kusan duk manyan 'yan unguwar da ke karatun da 'ya'yansu manya a gidan Malam Sanda ke ba su karatun kullum tsakanin magariba zuwa isha'i. Haka ma dangin Alhaji Asad maza, kusan dukkaninsu a nan gidan ake karatun da su kullum, wanda saboda sakawa rayuwar gidan ido ya sa suka maida sallar magariba ɗinsu zuwa isha'i a nan, su ma suna ƙaruwa da karatun. Duka wannan lamarin da yake faruwa a rayuwar gidan, har tsawon wannan lokacin babu wanda ya san Zainab jinin Hajiya Maryama ɗin ce, a matsayin mai aiki suka san ta, tun ƙuruciya har kawo yanzu da ta girma, ta zama mace.
Shi ya sa babu wanda yake ganin girma ko wani mutuncinta, sai ma mayyar kwaɗayayya da suke kallonta. Don uwar wahalar da take sha suna ganin kwaɗayi kawai zai sa ka zauna irin wannan rayuwar. Shi kansa Aƙil, bai san ƙanwar mahaifiyarsa ba ce. A taƙaice bai san sun haɗa jini da ita ba, saninsa mai aikin gidan ce, shi kuma uwa ce a gare sa. Ƙarin abin da ya sa wasu masu aikin da dama suke tafiyarsu shi ne, duk wahala da biyayyar Zainab Hajiya Maryama ba ta yabawa, bare nuna wani jin daɗi, sai jikinsu na mutuwa da tsoron hakan. Wasu babbar sata suke zubawa su gudu, wasu kuma salin alin suke tafiyarsu. Babban abin da ya ƙara saka Hajiya Maryama yi wa Zainab tsanani a kan rashin barin ta fita shi ne, gudun ta sami mijin aure a lokacin ta yi aure ta bar Aƙil, wanda ta san ba zai taɓa zama ba Zainab ta tafi ta bar sa. Ta sani sarai bin Zainab ɗin zai yi, ko da za ta yi hauka ne a kan ba ta so, ta san sai ya bi Zainab. Ita kuma ba za ta iya bari ɗanta ya yi rayuwa a ƙazantaccen wuri ba. Sabuwar ɗabi'a mai ƙarfi da ta shige ta shi ne, tsanar duk wani abu da ya shafi gwagwarmaya da mutanen da ba nagartattu ba. Ta tsani zuwa ko irin guraren da suka shafi irin hakan. Shi ya sa ma gidanta ya sake samun tsaro da dokoki. Ko masu aikin da ake kawowa ba ta son wadda alama ta nuna ta gama lalacewa da sanin maza. Sam ba ta ƙaunar irinsu. Ƙyanƙyaminsu take yi tare da musu fatar shiriya daga nesa. Shi ya sa duk tsanani idan tana gida ba ta cin abincin kowa sai na Zainab. Ita ma saboda tana da tabbacin tsarkinta da tsaftar rayuwarta da ba ta gurɓata ta ba. Rayuwarsu ta fara sauyawa ne lokacin da Hajiya Maryama ta nema wa Aƙil wata tsadaddiyar makarantar bodin, amma kai tsaye ya ƙi yarda da makarantar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.